Jama'a, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke wa laƙabi da suna tarihin 'yan mazan jiya. Shiri ne wanda muke tattaunawa da 'yan dambe, mukan tattauna da masu gidajen dambe, mukan tattauna da masu ruwa da tsaki a harkar dambe, sannan muke tattaunawa da 'yan dambe masu lokaci kama zuwa ga 'yan dambe masu tasowa. Tsofaffin 'yan dambe ma ba mu bar su a baya ba, muke tattaunawa da su a kowane lokaci. Har ila yau dai muna cikin garin Ogere a Ogun State, a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, inda Ɗan Malikin Argungu ya yi baƙin 'yan dambe a ɓangaren kudu da ainihin Gurmaɗa, inda shi Manun Garkuwan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa ya samu halartar gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu. Akwai Aljanin Ebola Dutse Dutse, shi ma ya samu halartar gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu. Kama ga wannan yaron mai lokaci, wanda yaro ne hatsabibin yaro ne mai lokaci, wanda shi ma ana daga da shi a ɓangaren Gurmaɗa, shi ne Sabon Gundumi. Sabon Gundumi daga ɓangaren Gurmaɗa shi ma ya sauka a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Akwai abokanan tafiyarsu waɗanda yake ban riga na kama sunansu ba, inda yake 'yan dambe ne waɗanda yake ban saba ganin su ba in dai ba yau ba, so kuma su ban iya riƙe sunansu, ban iya gane sunansu ba, sai dai 'yan kallo. Bahaushe ya ce gani ya kori ji, wanda duk ya zo zai ganin ma idanu ne zai gane su su waye ne. Wala Allah idan sun riga sun taka dambe za mu iya gane cewa ko shagon waye da waye ne, ko kuma garkuwan wane da wane ne. Ma'abota kallon dambe na nesa da na kusa, waɗanda suke zuwa kallon dambe na gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu, kama daga Ibadan cikin gari, Abeokuta, Ijebu Ode, Isheri Kara, Ibafo, a nan cikin garin Ogere dai da sauran ƙauyuka waɗanda na kama sunansu da waɗanda ban kama sunansu ba, Shagamu, Abeokuta dai da sauransu. To a yi hanzari domin zuwa kallon waɗannan shahararrun 'yan wasa da suka bayyana a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ni mai gabatar da wannan shiri Muhammad Abbas ne daga nan cikin garin Ogere. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Matafiya a iso lafiya.